Muna kira ga dukkan wanda ya yarda Allah shine ubangijinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabinsa, sannan kuma Maulana Shehu Ahmad Tijani shine jagoransa a ɗariƙa, sannan Maulana Shehu Ibrahim Inyas shine jagoransa a faila, sannan Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi shine jagoransa a koyarwa na harkar ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani, ya saurari wannan bayanin daga bakin Maulana Shehu Ahmad Tijani, daga bakin Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, wanda a wurin Shehu Ɗahiru Bauchi a ra'ayinsa babu wani sarki a Kano face Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. To in dai ka kasance masoyin Shehu Ɗahiru Bauchi ne, to wannan shine ra'ayin Shehu. Daga yau ka ji a zuciyarka lallai in kai ɗan Tijjaniya ne, in kai ɗan faila ne, in kai mabiyin Annabi ne, mabiyin Shehu Tijjani, mabiyin Shehu Ibrahim, mabiyin Shehu Ɗahiru Bauchi, to ga ra'ayin Shehu gami da abin da ya shafi masarautar Kano zuwa wannan ranar. Wannan ita ce ra'ayin Shehu Ɗahiru Bauchi, wanda babu wani sarki a masarautar Kano face Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. In ko ya zamanta cewa kai mabiyin Shehu Ɗahiru Bauchi ne amma wannan ba shine ra'ayinka ba, to ko kai waye, wallahi ka saba ma Shehu Ɗahiru Bauchi, kuma soyayyar da kake ma Shehu Ɗahiru Bauchi wallahi ba dan Allah bane. In har dan Allah ne zaka iya bin duk abin da Shehu Ɗahiru Bauchi ya gaya maka, to wannan shine ra'ayin Shehu Ɗahiru Bauchi. Sannan muna kira ga shi shugaban jam'iyya, duk da dai yanzu an sako da shi ƙasa, an rage mai matsayi, an mai da shi shugaban masu kula da filayen jiragen sama, shi Ganduje, ka ji wannan shawarar da Shehu Ɗahiru Bauchi yake baka. In ka bi, wallahi zaka gama da mulkin ka lafiya, za ka gama duniyan ka lafiya. In ko baka ji ba, wallahi alazim, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron hangen nesa mumini, mumini yana ganye da hasken Allah. Wallahi mu mun san mutanen da Shehu Ɗahiru Bauchi mummunan addu'a a kansu a nan garin Kaduna, wallahi ba su cika da alheri ba, mun sani. Akwai wanda a wannan lokacin ya zo ya zage Shehu Tijjani, ya ci mutuncin Shehu Tijjani. Shehu Ɗahiru Bauchi na buɗe baki ya ce Allah ka taimake mai taimakon ƙungiya kaza. Wallahi a shekaran ya lalace, komai nashi ya ƙare. To wallahi ku ji tsoron ittaqu da awatal mazalumi, ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab, ba ta da hijabi tsakaninta da Ubangiji. To saboda haka wannan sako ne zuwa ga sauran 'yan Tijjanawa da kuma 'yan faila da kuma kai Ganduje, ku saurara ku ji.
Ina wannan magana ne a nan a matsayi na mukaddamin Tijjaniya. Na samu labarin da ba shi da daɗi cewa gwamna Ganduje har yanzu yana neman ya dawo da sarautu waɗanda hukuma ta ture, wato ɓangaren shari'a ta ture. Ya ce yana so ya ba da wakilai su sake ba shi dama yana da sarautun nan da kotu ta ture. Ina roƙon Ganduje don Allah don Annabi ya nema mana zaman lafiya a Najeriya, ba Kano kaɗai ba, domin dukkan mu 'yan Tijjaniyar Najeriya muna tare da mai martaba sarkin Kano, muna tare da fadan Kano. Abin da ya taɓa wurin nan duka ya taɓa mu gaba ɗaya, kuma za mu ƙyale ba. Ina jawo hankalinsa ya janye maganan nan yadda kotu ta rushe waɗannan abubuwa nasa, to ya haƙura tunda an mai da Kano kamar yadda take kamar shekara 1000 da wani abu. Ya haƙura, abin da ya fi kyau ya zauna lafiya da mutane, ya daina jawo kansa mummunan addu'a, ya daina jawo kansa gaba da jama'a. Mu yan Tijjaniya muna da yawa a Najeriya, ba ga Najeriya kaɗai ba, duk inda muke ba muna tare da fadan Kano. Don fadan Kano ita ta kawo mana Shehu Ibrahim a Najeriya da kuma Afirka ba gaba ɗaya. Ba za mu mance da alherin da suka yi mana ba, wanda haka muna tare da su, ba ma tare da duk wanda yake gaba da su. Saboda haka muna jawo hankalin gwamna Ganduje ya bar maganar yadda kotu ta rushe ta bai da Kano kamar yadda Kano take a da, ya bar ta ita ma ta zauna kamar yadda take. Ina jawo hankalinsa kar ya jawo mana fitina da tashin hankali da rashin lafiya da rashin zaman lafiya. Mu fa dukkan yan Tijjaniya gaba ɗaya da mu da masoyanmu muna tare da sarkin Kano, muna tare da fadan Kano. Duk abin da ya taɓa wurin nan ya taɓa mu, ba za mu ƙyale ba. Mu ko ba mu da ƙarfi, muna da addu'o'i. Saboda haka muna jan hankalin Ganduje ya janye wannan magana, ya bar Kano yadda take kamar yadda ya same ta, kamar yadda iyayensa suka samu Kano, ya bar ta haka. Nasara ya zo ya shekanta kasa shekara 60 bai taɓa birnin Kano ya mata kace kace kamar yadda Ganduje ya yi wannan ba. Mulkin soja ya zo ya bar Kano lafiya kalau kamar yadda aka same ta. Amma ya kamata shi ma ya wa kansa wa'azi, ya raba kansa da fitina da tashin hankali, ya bar Kano yadda Allah ya yi ta. Take da shekara da shekaru. Maganan cewa za a sake yin sarautu a Kano, a faffasa Kano, a wargaza Kano, wannan mummunan shawara ne. Ina jawo hankalinsa ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ya rufa wa kansa asiri, kada jawo wa kansa tsinuwa da yawa a bakin 'yan Tijjaniya da addu'o'i munana a wajen 'yan Tijjaniya. Mu muna tare da sarkin Kano da fadan Kano. Mu 'yan Tijjaniya duk inda muke, duk abin da ya taɓa wurin nan ya taɓa mu, ba za mu ƙyale ba. Kuma Kano Tun zamanin Fodiyawa suna ce Abraku ha Kano, wato ƙasan Fodiyawa gaba ɗaya, garin da ya fi kowane gari albarka, in ji Shehu Dan Fodiyo da ‘ya'yansa su Muhammad Bello da ƙannansa su Abdullahi, gari mafi albarka Kano. Shehu kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo ya ce buri ka fi Kano madal ana'i, Kano Allah ya mata albarka kullum da kullum. Ina ce kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakano. Ni na fita daga Kano amma zuciyata tana Kano. Dan me? Saboda masoyana suna Kano. Wato yana nufin jin jama'an da yake saduwa da su a Kano su ne masoyansa na Kano. Saboda haka ina jawo hankali, ina maimaita wa Ganduje nasiha ya jawo magana, ya ajiye maganar fitinan nan na karkasa Kano da farfasa Kano, ya bar Kano kawai yadda ya same ta, kawai da iyayensa suka same ta, ya fi masa zaman lafiya. Ya ƙare aikinsa na gwamnati yana cikin zaman lafiya, ya fi masa ya ƙare ana tirka-tirka da shi, ana tsitsine masa, ana zaginsa, ba kyau. Muna mutum yana nema wa kansa kyakkyawan makoma da kyakkyawan ƙarshe, ba ya nema wa kansa mummunan makoma da mummunan ƙarshe. Taba fadan Kano ɗin nan taba mu ne gaba ɗaya mu 'yan Tijjaniya da masoyan mu duka inda muke, ba Najeriya kaɗai ba, duk inda muke. Na fatan gwamna Ganduje ya ji wannan shawara da na bashi, Allah sa ya aiki da ita, ya bar Kano ta zauna lafiya kamar yadda ya same ta.
To wannan shine ra'ayin Shehu Ɗahiru Bauchi, kuma wannan shine ra'ayina. Shi yasa tun farko kuke ganin ni ban yadda na juya ma fadan sarkin Kano baya ba, domin wannan shine ra'ayin Shehu Ɗahiru Bauchi. Shehu Ɗahiru Bauchi yana tare da Sarki Sunusi. Shehu Ɗahiru Bauchi a zuciyarsa Sarki Sunusi shine sarkin Kano, domin duk alkhairin da muka samu, gashi shi ma Shehu Ɗahiru Bauchi da kanshi yana faɗa alkhairin da ya samu ya samu saboda kakan Sarki Sunusi ne, Sunusi Lamiɗo Sunusi. Babu yadda za a yi wanda ya zo maka da alkhairi kuma ka ce za ka rinƙa yaƙansa. To na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk wanda yake tare da ainihin sarkin da ba Sarki Sunusi ba, to ba ra'ayin Shehu Ɗahiru Bauchi ba ne, kuma yana gaba da abin da Shehu Ɗahiru Bauchi yake so. Domin ga abin da Shehu Ɗahiru Bauchi ya faɗa, ya ce ba ma tare da wanda baya tare da masarautan Kano. Ma'ana Shehu Ɗahiru Bauchi baya tare da wanda baya tare da Sarki Sunusi. Wannan shine magana. Wannan bidiyon sabon bidiyo ne, ba tsohon bidiyo ba ne, domin Shehu Ɗahiru Bauchi yana magana ne akan yanzu bayan an cire gwamnatin Ganduje an kafa gwamnatin Abba. Ganduje yana amfani da sama, domin a da shine shugaban jam'iyya ta APC, duk da yanzu an sauko da shi, an rage mai matsayi, an dawo da shi mai kula da filayen jirage na Najeriya. To yana amfani da wannan damar ya ga ya tada fitina, ya ga ya tada tarzoma, ya ga ainihin da wannan damar tashi sai ya ƙoƙarin yadda zai yi ya ga ya ƙara rusa ainihin masarautan Kano, ya yi ƙoƙari ya kawo fitina a cikin Kano. To shine Shehu Ɗahiru Bauchi ya aiko da wannan saƙon fa. Shine Shehu Ɗahiru Bauchi ya aiko da wannan saƙon. To ku sani ya ku masoya manzo Allah, wallahi in dai da gaske kake son Shehu Ɗahiru Bauchi, ga ra'ayin Shehu akan masarautar Kano. Shehu ya ce baya tare da duk wanda bai tare da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi, kuma mu muna tare da maganar Shehu Ɗahiru Bauchi. Wallahi mu masoya Shehu Ɗahiru Bauchi ne na haƙiƙa, domin da gidanmu da gidan Shehu Ɗahiru Bauchi akwai alaƙa mafi ƙarfi. Ni na sha faɗa mal ni mai ɓarota, Shehu Ɗahiru Bauchi ko da ya fara zuwa garin Kaduna, a gidanmu Shehu Ɗahiru Bauchi ya fara sauka wajen babana. Babana ya fara sauke Shehu Ɗahiru Bauchi a gidanmu. Ɗakin da Shehu Ɗahiru Bauchi ke sauka ya kwana in ya zo gidanmu kamin ya fara tafsiri a Kaduna yana nan ila yau mai na haɗa. Saboda haka akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da Shehu Ɗahiru Bauchi. Yanzu haka Shehu Ɗahiru Bauchi ya auren ma da yayana, ya auren ma da yayana, ya auren ma da yayana 'yar amininsa, wanda wannan 'yar aminin tasa shi Alhaji Ibrahim tsohuwar matarsa ce. Yanzu haka a gidanmu take tare da yayana 'ya'yanta shida, wanda bayan shi ya rabu da ita, Shehu Ɗahiru Bauchi ya kira yayana Salu mai ɓaro, Sheikh Salu mai ɓaro, ta ya ɗaura mai aure da ita. Yanzu haka akwai jikokin Shehu Ɗahiru Bauchi a cikin gidanmu, wanda ita 'yar aminin Shehu Ɗahiru Bauchi ce, wanda Alhaji Ibrahim tsohuwar matar shi ce. Bayan sun rabu, Shehu Ɗahiru Bauchi ya kira yayana da magaraba ya ce ka zo in ɗaura maka aure da 'yata. Yanzu haka tunanin 'ya'yanta shida a cikin gidanmu. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin mu da Shehu Ɗahiru Bauchi. Saboda haka duk abin da Shehu Ɗahiru Bauchi yake so wallahi shi muke so. Muna tare da abin da Shehu Ɗahiru Bauchi yake so. Duk abin da Shehu Ɗahiru Bauchi baya so wallahi ba ma tare da shi. Wallahi tintin tintin in gaya muku ƴan uwa, inda wannan ba shine ra'ayin Shehu Ɗahiru Bauchi ba, wallahi da ba ra'ayina ba ne. Amma Shehu Ɗahiru Bauchi shi ma ra'ayinsa babu wani sarki a Kano face Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi. Ba wai ina goyon bayan Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ba ne, na rantse da Allah ban taɓa ganin shi ba. Saƙona ma ban sani ko yana kai shi ko baya kai shi ba. Wallahi al'azimi ina yin wannan abu ne tsakanina da Allah.
Kuma da soyayyar da nake ma Shehu Ɗahiru Bauchi, kuma na sani ina da alaka da Shehu Ɗahiru Bauchi, wanda na san wannan shine ra'ayinsa tun farko, shi yasa ni ma nake kan wannan ra'ayin. To saboda haka duk wanda ya ce yana son Shehu Ɗahiru Bauchi, to ya gane ra'ayin Shehu Ɗahiru Bauchi shine Sarki Sunusi Lamido Sunusi. Abinda kakan Sarki Sunusi Lamido Sunusi ya yi mana a Najeriya, wallahi babu abin da za mu saka mai. In muka yi gaba da ahalinsa da iyalansa, wallahi ba mu mai adalci ba. Saboda haka wannan sako ne a taƙaice, kowa ya ji kuma ya bi. In dai kana son Shehu Ɗahiru Bauchi, ga ra'ayin Shehu Ɗahiru Bauchi akan abin da ya shafa masarautar Kano. Sannan kuma Ganduje, muna kira zuwa gare ka, muna maka nasiha. Wannan fitintunin da kake ƙoƙari kaga ka tayar a cikin ɗariƙar Tijjaniya, mun san manufarka. Daman kai ba ɗan Tijjaniya ba ne, kuma baka son 'yan Tijjaniya, kai kake ƙoƙari ka kawo mana tafarraka a cikin Tijjaniya. To ka sani Ganduje, nasiha muke maka, wallahi al'azim, man garsa khairan hasada khairan, wa man garsa sharran hasada sharran. Duk wanda ya shuka alkhairi, alkhairin nan fa zai girba. Duk wanda ya shuka sharri, sharrin nan fa zai girba. Saboda haka a takaitaccen sako ne nake so zuwa ga masoya manzon Allah, masoya Shehu Ibrahim, ku gane duk inda aka ce ga ahalin Sarki Sunusi Lamido Sunusi, lalle shehunan mu irin Shehu Ibrahim girmama wannan ahalin masu ke yi, saboda ba su manta da alkhairin da ya kawo mana ba nan ƙasar mu Najeriya, nan arewacin Najeriya. Shine kakan Sunusi Lamido Sunusi, wanda la yansal khaira illa shaytan, ba min manta alkhairi sai shaytan. Duk wanda kaga ya manta alkhairi da aka yi mai, to shaytan ne, ko abokin shaytan ne, ko kanin shaytan ne, ko dan uwan shaytan ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.